Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. Kamar yadda ake yaɗa jita-jita a dangane da jaruman masana'antar Kannywood, musamman yadda ake samun hatsaniya da kuma cece-kuce a dangane da jaruman masana'antar Kannywood ɗin. Yanzu kuma sai muka samu tabbaci a dangane da abubuwan da ake hange-hange. An ɗauko bidiyon Umar M. Sharif da kuma ita kanta jarumar masana'antar Kannywood, wato Hadiza Ali Gabon, a matsayin waɗanda za su angwance, wanda mutane suke ta wa'in ba wa'in ba a kan lamarin auren jaruman, wanda mutane da dama suke zarge-zarge da kuma ƙaryata wannan faruwar lamari. Sai dai kuma an fara gano gaskiya al'amari. Irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace idan sun taso a masana'antar Kannywood, akan rasa inda za a sa kai wajen ganin cewa an gano inda asalin gaskiya take. Sai dai a yanzu kuma ana da ƙaryace-ƙaryace kala-kala a masana'antar ta Kannywood, kamar yadda ake zargin cewa ai mawaƙin nan Mr. Popoto shi ma ya rasu a dangane da kamun da aka yi masa a ƙasar Nijar, wanda yanzu kuma gaskiya ta zo ta bayyana. An sha ƙaryace-ƙaryace a cikin masana'antar Kannywood ɗin wanda ake wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanayin yadda mutane suke ganin masu yi masa ƙaryar da cewa idan dai har ba su laƙaba wani abu wanda ya zo a matsayin ƙarya ba, to babu shakka ba za su ci abinci ba. Idan mun tuna ba mu manta ba, a kwanakin baya an ɗauko maganar Rakiya Musa a dangane da irin soyayyar da suke yi da jarumin mawaƙi, wato Hamisu Breaker, wanda mutane suka yi ta cece-kuce a dangane da soyayyar jarumin Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa, wanda mutane suka yi ta ƙara magi da gishiri a dangane da yanayin soyayyar tasu, suka yi ta yin ƙarya da ƙarairayi a dangane da yanayin yadda ake ganin mawaƙi Hamisu Breaker shine yake iƙirarin yaudarar jarumar ta masana'antar Kannywood. A wannan lokaci kuma sai aka karya mutane irin tunanin da suke yi a dangane da yanayin tunanin da suke na Hamisu Breaker cewa zai yaudari Rakiya Musa, wanda sai kuma aka hango jarumar Rakiya Musa cikin masana'antar Kannywood ɗin yanzu haka tana hawa waƙoƙin Hamisu Breaker, wanda take yin mamin a matsayinsa na yayi sababbin waƙoƙi, wanda mutane da dama a kwanakin baya suka yi ta zura ido da cewa ana so a ga ko Rakiya Musa za ta fito ta magana a dangane da sababbin waƙoƙin da mawaƙin Hamisu Breaker ya saki. Sai aka ga bata ce komai ba, har mutane suka fara zargi da iƙirarin cewa wataƙila Rakiya Musan kawai dai abin da ta fito ta faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ta yi. Wanda aka dinga ƙaryace-ƙaryace a dangane da abin da ya haɗa Rakiya Musa da kuma Hamisu Breaker, wanda babu wani wanda ya fito ya yi bayani na gaskiya a dangane da abin da yake faruwa. Dama dai wanda ake so a ji ya yi bayani wato shine Hamisu Breaker, sai dai ba a ji ya ayyana komai ba kuma bai bayyana komai ba. Kaga shi kaɗai ne gaskiya za ta fito daga bakinsa tunda a kansa ake taraliyas. Sai dai mawaƙi Hamisu Breaker a wannan lokaci bai fito ya ce wani abu a dangane da zargin da kuma iƙirarin da ake yi akan yaudarar jarumar masana'antar Kannywood ɗin da ake ganin cewa ya yi, wato Rakiya Musa. Bayan wannan ƙarya ta ƙare, sai kuma wata ƙaryar ta sake zawo kai a cikin masana'antar Kannywood, wanda yanzu jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke ganin cewa haƙiƙa idan an ci gaba da yi masa haka, to babu shakka fa ba za su amince ba kuma ba za su lamunce ba, duba da yanayin yadda mutane suka mai da su tattaka. Dukkanin wani abin da aka ɗauko za ka ga an laƙaba wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin. A wannan kuma karan magana ce aka ɗauko wacce ake ganin cewa idan dai har an yi ta za ta zama abu mai alfanu, wanda aka ce shirin Adam A. Zango da kuma jarumi Ali Nuhu a masana'antar Kannywood da kuma jarumi Abubakar Bashir Mai Shadda da shi kansa jarumi Musa Mai Sana'a ba na gaskiya ba ne. Sun shirya ne a sakamakon wani dalili, sakamakon wani shirin fim da za su gudanar, wanda mutane suke ta ikirari da kuma raɗe-raɗi akan hakan. Wanda jaruman masana'antar Kannywood duk lokacin da aka fara irin wannan za ga abubuwan suna koma musu kunnen su ɗaya bayan ɗaya, duba da yanayin yadda suka kasance na jama'a kuma jama'a suke nishaɗantarwa abubuwan da suke yi na yau da kullum. Wadda hakan ne ya sa jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke ƙaryata irin ƙarairayin da ake a kansu. Kamar wannan lokacin da na gaya muku cewa an ɗauko waɗansu batutuwa a dangane da yanayin tsegumin da ake yi na haɗewar jarumi Adam A. Zango da kuma Sarki Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda muke ganin cewa wannan sharrin maƙiya ne ba wasu ba. In ba don sharrin maƙiya ba, babu abin da zai sa domin an ga wane da wane sun haɗe kaga an fito kuma ana ƙalubalantar haɗewar tasu. Wanda waɗansu mutanen suke cewa ai jarumi Ali Nuhu shine ya roƙi jarumi Adam A. Zango akan su sulhunta, waɗansu kuma suke cewa ai jarumi Adam A. Zango shine ya roƙi Sarki Ali Nuhu akan cewa su sulhunta a dangane da abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu, wanda hakan ba abu ne mai daɗi. Tun asali dama tun ai jarumi Adam A. Zango yaron.
Jarumi Ali Nuhu ne. Don haka tunda da haka aka taso, dole ne a yi haƙuri a ba su da abin da ake ganin cewa yanzu haka ya faru da su ɗin. Sai dai kuma waɗansu mutanen suke cewa ai Abubakar Bashir Mai Shadda shi ne sanadiyyar haɗewar waɗannan jarumai. Kafuwar mutane akan haka ne yasa jaruman suke ganin cewa an masu ƙarya. Ya kamata kuma mutane su bar yaɗa jita-jita akan abin da ba su tabbatar ba na wajen ganin cewa sun ɗorar da shi domin kawai su samu wata biyan buƙatar ransu wajen ganin cewa sun tallata hajar su da yin ƙarya ga jaruman masana'antar Kannywood. Wanda jaruman masana'antar Kannywood ɗin ba yanzu aka fara yi masu ƙarya ba. An sha ɗora hoton jaruman na masana'antar Kannywood a ce wane ya mutu, wane ya mutu, wanda kuma hakan lamarin ba gaske ba ne. Kamar yadda muka hango waɗansu hotuna a kwanakin baya wanda aka sa a dangane da haɗarin da Tijjani Gandu ya yi, wanda ake nunawa da cewa ai jarumin mawaƙin Tijjani Gandu ya rasu da accident ɗin da ya yi. Wanda sai daga bisani kuma muka hango bidiyon mawaƙin Tijjani Gandu ya fito yana yi wa masoyansa fatan alkhairi waɗanda suka samu damar kai mai ziyara a dangane da abin da ya faru da shi ɗin. Sai kuma muka zo muka samu ƙasa a gwiwa. Kaga kenan idan dai har za a riƙa yaɗa jita-jita a cikin masana'antar Kannywood ɗin, tunda har su 'yan jaruman masana'antar Kannywood ɗin sun fara gano gaskiya akan abubuwan da ake masu, to haƙiƙanin gaskiya akwai ƙura. Wanda ƙarairayi da dama an sha yi a dangane da jaruman masana'antar Kannywood ɗin, sai dai ko kaɗan su ba sa ɗaga kai su kalla irin abubuwan da suke faruwa. Musamman a wannan lokaci na gaya muku ana tallata soyayyar jarumi Umar M. Sharif da kuma Hadiza Ali Gabon. Kamar yadda ake cewa idan lalle ɓera da sata, to daddawa ma tana da nata warin. To irin wannan karin magana ne ya zo a nan wajen. Duba da yanayin yadda jarumar Hadiza Ali Gabon ɗin take ɗora hotunanta ita da jarumi Umar M. Sharif a shafinta na TikTok, wanda take nuna wa duniya cewa soyayya suke, tsantsan soyayya ba kuma 'yar ƙanƙanuwa ba. Wannan ya sa mutane suke ganin cewa tunda dai har sun ga hoton a shafin ita kanta jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato Hadiza Ali Gabon, dole za su yarda da irin zargin da kuma wasuwasun da suke akan soyayyar tasu. Wanda daga bisani ana wannan zargi game da cece-kuce a tsakanin mutane waɗanda suke jiran su ji ko ta kwana a dangane da soyayyar jarumin Umar M. Sharif da kuma jarumar Hadiza Ali Gabon. Sai kuma aka hango an fitar da invitation na biki, wanda kuma aka ƙara yaɗa wata jita-jitar a dangane da matar Umar M. Sharif na cewa daga samun tabbacin cewa Umar M. Sharif da gaske yake auren Hadiza Ali Gabon zai yi, matarsa ta burkice wajen ganin cewa ta yi yaji ta koma gaban iyayenta, duba da ita ba za ta iya kallon irin abubuwan da suke faruwa ba, yanayin yadda ta so mijinta kuma suka kafa soyayyar su akan turba ta gaskiya. Tun kafin Hadiza Ali Gabon ta san Umar M. Sharif zai zama jarumi har ta gan shi ta ce tana so, wanda har abin ya jawo ra'ayinta wanzu ta bayyana mai so mu muke tare da shi kuma akwai amana tsakanina da shi, kaga kenan bai kamata ya min haka ba. Yanayin yadda mutane suke bayyana cewa matar Umar M. Sharif ta yi bayanai kenan wanda ta ga za ta iya gaza zama da jarumin Umar M. Sharif. Sai dai kuma yanayin yadda mutanen suka fassara ba fa haka abin yake ba. Sai aka fara gano gaskiya yanzu haka akan lamarin soyayyar Umar M. Sharif ɗin da kuma Hadiza Ali Gabon ɗin. Yayin da aka gano gaskiya aka tabbatar da cewa ai wannan soyayya ta Hadiza Ali Gabon da kuma Umar M. Sharif ɗin ba gaske ba ne, kawai mutane ne suke haɗa ta da kuma ita jarumar masana'antar Kannywood ɗin ita ma take haɗawa, wato Hadiza Ali Gabon, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka mutane suna cewa idan dai har Sarki Ali Nuhu da kuma sauran sarakai na cikin masana'antar Kannywood za su fito su yi magana a dangane da ƙaryace-ƙaryacen da ake wa masana'antar ta Kannywood, ya kamata su kwakwafi kunnuwan waɗanda suke waɗansu ne daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanda ake zargi da cewa su ne suke ba da liket da duk wani abu da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Idan da ba su bayar ba, to haƙiƙa da wani abun ba za a aikata ba. Kamar a wannan lokaci wanda ake hangen cewa ai jaruma Hadiza Ali Gabon ita ce ta ba da liket ɗin fitowa a yi wannan bidiyo na ƙalubalantar soyayyarsu ko kuma ma a gaskata soyayyarsu, wanda kuma hakan ba haka ba ne, wanda hakan ya sa mutane wasuwasi a dangane da waɗanda suke nishaɗantar da su na cewa za su zama ma'aurata. Wanda wannan abubuwan da suke faruwa ake ganin ita ma jaruma Hadiza Ali Gabon tana da tagomashi babba wajen ganin cewa ta ba da gudunmawar yaɗa jita-jita ta ƙarya, wanda ake roƙon mai girma Ali Nuhu da sauran waɗanda suke manya a cikin masana'antar Kannywood da cewa.
Idan dai har sun san za su yanke wa waɗanda suke yi wa mutane sharri da kuma ƙazafi da kuma nuna abin da bai ba, ya kamata a ce sun tsaya sun yi gyara a cikin masana'antar ta Kannywood kafin su fita waje. In dai har jaruman masana'antar Kannywood ba za su haɗa kansu ba, to haƙiƙa ba za a daina samun ɓaraka ta wasu ɓangarorin da ba a yi zato ba, kamar yadda yanzu ake samun ɓarakar, wanda kuma jaruman masana'antar Kannywood ɗin su ne da laifi, su suka jawo dukkanin wani abu da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Duba da irin laifukansu, idan su muka ce za mu lissafo, to haƙiƙa ba za su iya faɗuwa da baki ba. Wanda masu sauraron 'yan jaruman masana'antar Kannywood ɗin ne suke faɗan irin wannan abubuwa, wanda kuma hakan na faruwa, wanda mutane da dama suka fito suna goyon bayan wannan lamari, duba da yanayin zargin da ake wa masana'antar ta Kannywood tun da daɗewa ba tun yanzu ba. Don jin wannan wani irin zargi ne, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. Tashar ta mai inganci, ƙage gaskiya da ƙarya, bambance a tsakanin aya da tsakuwa, bambance gaskiya da ƙarya, bambance zare da abawa. Ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da yi mana ƙararrawar sanarwa don jin wanne irin asiri ne a cike a cikin Kannywood, wanne irin asiri ne ake so a fallashe muku. Don gane zare da abawa, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci. Masu sauraron na yau da kullum.